Sarauniya Media TV, tashar zamani, tashar kowa.
Da Fairuz da Raza haka suka ɗauki hanya suna tafiya. Suna tafiya cikin wannan daji, ba su tsaya a ko'ina ba sai a daidai bukkar Boka Ƙurunƙus. Boka Ƙurunƙus yana hango alamar Raza, ya san Raza tabbas mutumin ƙasar Rubaida ne, kuma ya san Sayyara ya ce ga sarki. Haka Boka Ƙurunƙus yana tasowa bai tsaya wata wata ba, yana zuwa ya zube gwiwoyinsa a ƙasa, kansa a ƙasa, hannunsa a sama. Ya ce, ya ke mai dubun imani, ya ke mai dubun gaskiya da wannan ƙasa, ya ke 'yar sarki, barkanki da zuwa, ina fata ban aikata wani laifi ba. Sayyara ta ce, babu abin da ka aikata face alkhairi, kuma ina so in tabbatar ma da kai ma alkhairi zai same ka. Boka Ƙurunƙus yana jin haka ya ɗaga kansa ya ce, ina jin kiran ke daɗe. Ta ce, ka gane wannan? Ya ce, eh, tabbas na gane shi. To mu ƙarasa daga cikin bukkarin ke daɗe mu zauna. Kuma ni na umarce shi da tabbas ina da buƙatar ya kawo min wasu 'yan uwa nasa, domin akwai abubuwan da nake so za mu tattauna sosai masu muhimmanci. Suna ƙarasawa cikin bukka suka zauna. Sayyara ta ce,
Sarauniya Media TV, tashar zamani, tashar kowa.
Shine na so in ganka in ga waye wannan, amma godiya kuma amma albishir da abin da na ƙudurce a zuciyata na kyautatawa ga duk wanda ya taimake shi zan taimake shi. Boka Ƙurunƙus ya ce, babu komai, amma ranki daɗe, ina so in miki ‘yan tambayoyi wanda ba su wuce guda 5 ba, ina son a bani dama. Sai yara ta ce, babu komai, ainihin abin da kai mun, duk abin da ka tambaye ni ko mene ne yanzu a duniya babu wani abu da ba zan iya ma ba, kuma babu wani abu da za ka tambaya wanda ba zan yi ma shi ba. Ya ce, dama tambaya ce ga shi wannan bawan Allah, tambaya ta ta farko, ya kike da shi? Sannan kuma tambaya ta ta biyu, na ga wasu abubuwan al'ajabi guda biyu amma ban ƙarasa ganin na uku ba. Abubuwan al'ajabin su ne, a duk lokacin da yake tafiya ina ganin cewar wata mikiya tana shawagi a tare da shi, kuma wannan mikiya tun kafin ya fara zuwa wannan guri tabbas ina ganin wannan mikiya tana shawagi lokaci zuwa lokaci, amma ban taɓa tunanin wannan mikiyar ba ce sai kuma bayan bayyanarsa, kuma bayyanar tasa ma sai daga ƙarshe. Sannan tambaya ta ta uku ita ce, a duk lokacin da naga zai shiga wannan ƙasa kuma ina ganin yana raɓe-raɓe kuma baya tsayawa a ko'ina sai a ɗakin baiwa, kuma na san cewar baiwa wannan ba ɗanta ba ne, kuma bai yi kama da ɗan wannan ƙasa tamu ba. Sannan tambaya ta ta huɗu ita ce, na ga kwanto tare da shi, to ban sani ba, ban san kuma yadda kuke da shi ba. Haka zalika tambaya ta ta biyar ita ce, shin wannan yanka da yake wuyansa wane ne ya aikata mai wannan abu? Sannan kuma ya ɗauko takofi wanda ya buɗe ta da hannunsa, wanda buɗe wannan takofin ya kawo girgiza da sauyawar al'amura da shiga razani da firgici da kuma ihu da duniya ta ɗauka gaba ɗaya. Wayannan abubuwan suna ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ce tabbas ina so in ga wani ɗan uwa nashi. Fairuz yana kallon su, yana jin duk abin da suke faɗa a wannan lokacin, tunani yake shi kansa wane ne shi. Baiwa tana jin abin da ya faɗa, Raza yana jin abin da ya faɗa, Sayyara tana jin abin da ya faɗa na wannan faruwar abubuwan. Daga wannan lokacin sai suka juyo suka zuba mai ido, suna kallon sa ya sunkuyar da kansa. Sai Sayyara ta ce, yau zan gaya ma duk abin da yake faruwa, gani ga ka gashi, saboda taimakon da kai mun ba zan ɓoye ma komai ba, kuma na san za ka ci gaba da taimakon mu. Wannan bawan Allah da ka gani mun haɗu da shi A wani daji kusa da ruwan iyaka, na fita shawagi kallon tsuntsaye, sai na gan shi a kwance cikin jini, wuyansa a yanke amma kuma da alamar numfashi. Ina kallonsa na ji duk duniya ban taɓa haɗuwa da ɗan adam da na ji ina ƙaunarsa sama da shi ba. Haka na ce wa Raza ya ɗauke shi mu taho a yi mai magani. Haka muka ɗauko shi muka zo. Wannan baiwa da kake gani a nan muka zauna a ɗakinta. Nan aka kira sarkin magani ya zo ya dinga mai magani har ya warke ya tashi. Amma yanzu ba zan iya ce ma ga a inda yake ba kuma menene sanadiyyar wannan ciwo na wuyansa ba. Sa'annan a wannan lokacin akwai mikiya a gefensa. Har muka ɗauko shi muna tafiya, wannan mikiya tana bin mu a baya. Bata daina bin mu ba har muka zo, tun muna tsorata har muka daina tsorata. Kuma tunda muka ajiye shi a wannan gida mikiyan nan take zuwa har muka saba ma muka rabu da ita. Sannan tabbas na ji faruwar wannan abubuwan na ƙara da sauransu, wanda a lokacin na tsorata ma, na yi tunanin ko wani abu ya same shi. Sannan shi ne dalilin da ya sa na ce bari mu zo.
Sarauniya Gidan TV, tashar zamani, tashar kowa.
Ba zan iya rabuwa da shi har abada ba. Fairuz yana jin duk abin da Sayyara ta faɗa, kansa a sunkuye, hawaye ne yake zuba daga idonsa. Tabbatar da cewar shi tsintarsa aka yi, ba ma ɗan wannan ƙasa ba ne. Haka boka ƙurin ya ce, to babu komai, wannan ya zama ɗan uwa namu gaba ɗaya, kuma za mu taimake shi. Kuma zan taimaka mai daga ma duk inda yake, idan yana da buƙatar komawa ƙasa tashi za a mai da shi. Wannan ba wani abu ba ne, zan zauna bayan kwana 2 zan yi bincike tabbas a kansa. Fairuz babu abin da yake face kuka, hawaye ne yake zuba daga idonsa. Sayyara kuka take, baiwa kuka take. Boka ƙurin ƙus ya ce, ku yi haƙuri, ku daina kuka, wata rana sai labari. Babu komai, ni kuma banda alƙawarin da sarki ya min na zamana a daji, da gobe babu abin da zai hana ni in zo har gidan baiwa in zauna za mu maganganu sosai. Amma babu komai. Wannan bawan Allah ina tare da shi kuma zai ci gaba da ziyarta ta, kuma za mu ci gaba da mu'amala kamar yadda muka saba a matsayinsa na jikana. Sai gobanku. Haka baiwa ta tashi, Sayyara ta tashi. Tashin da Fairuz zai yi, sai boka ƙurungus ya ga alamar zanen mikiya a ƙirjinsa wanda bai taɓa kula ba sai wannan lokacin. Suna tashi sai ya ce su dawo, sai suka zauna. Sai boka ya ce, ranki ya daɗe, na ga wani abu wanda nake so in gaya miki kuma shi ma in sanar da shi. Ta ce, menene? Babu komai ai. Sai ya ce wa Fairuz ya buɗe ya ɗaga rigarsa gaba ɗaya. Fairuz yana ɗaga rigarsa sai ga tambar mikiya a ƙasan ƙirjinsa da suna an rubuta Fairuz. Sai boka ya ce, sunansa Fairuz, sunansa Fairuz, kuma tabbas ga mikiya a ƙirjinsa, tabbas ga mikiya a ƙirjinsa. Hakika na gaya miki wannan mikiya tana da alaƙa da wannan yaron. Fairuz yana jin haka ya kalli ƙirjinsa ya ƙara kallon ƙirjinsa. Duk da cewar bai taɓa ganin wannan zanen da yake ƙirjinsa ba, babu abin da yake kallo in ba abin da yake gabansa ba. Shi dai a koda yaushe idan ya tashi babu inda yake taɓa a jikinsa face wuyansa, saboda raunin da yake wuyansa. Boka ya ce, sunanka Fairuz, Sunanka Fairuz, kuma wannan mikiya kana da alaƙa da ita, kuma akwai ɗimbin tarihi a tare da kai, wanda tabbas daga yau zan ƙara ɗamara gurin bincike da Ma Ranki ya daɗe, bari in ɗauko miki wannan takofi ki gani.
Sarauniya TV, tashar zamani, tashar kowa.
A bashi ya riƙe a hannunsa. Ta ce, to shi kenan. Haka boka ya ɗauko wannan takofi ya ba wa Fairuz. Fairuz ya riƙe takofin nan kamar kai ka ce wannan takofin dama an halicci wannan takofin ne saboda shi. Boka ƙurin ƙus ya ce ya zara wannan takofi. Sayyara ta ce, a'a, kaga kar abin da ya faru ya ƙara faruwa. Sai boka ya ce, bari in gwada zare ta kamar yadda na gwada ta ƙi fita. Haka ya anshi wannan takofi ya yi ƙoƙarin zare wannan takofi, takofi ta ƙi zaruwa. Aje takofin ke da wuya. A hannun takofin da ake riƙewa akwai ƙananan rubutu a jiki. Sai boka ya kula da wannan rubutun, yana kallon wannan rubutun sai ya ga an rubuta Fairuz, sa'an nan kuma an yi zanen mikiya a jikin wannan takobi. Sai ya shiga tunanin cewar haƙiƙa wannan mikiya da take zagaye a nan tana zagaye ne akan wannan takofi. Sannan ya gaya wa Sayyara cewar, kin ga abin da nake gaya miki, ga sunan wannan takofi a jikinsa. Tabbas wannan takofin tashi ce, ko kuma yana da gado a jikin wannan takofin. Sa'an nan bayan wannan takofin akwai wani ɗan ƙaramin littafi wanda ake rataya shi a wuya, amma ban taɓa gwada buɗe wannan littafi ba saboda na yi ƙoƙarin buɗe shi bai buɗu ba, haka na ajiye shi. Amma ina so in gwada wani abu a gabanku. Bari in ɗauko wannan littafi in bashi. Ana ɗauko wannan littafi aka miƙa wa Fairuz wannan littafi ya ansa, ya ƙi ansa. Littafi ne mai kama da ‘yar jaka, littafi ne amma a cikin ‘yar ƙaramar jaka wadda ake ratayawa a wuya. Fairuz ya ƙi ansa, boka ya miƙa mai ƙi ansa. Sayyara ta ce mai, ka ansa mana. Sannan Fairuz ya ansa. Yana buɗe wannan jaka, jaka ta buɗe. Fairuz ya sa hannunsa ya zaro wannan ɗan ƙaramin littafin da yake ciki. Wannan littafi babu abin da yake cikin wannan littafin face hoton mikiya, shine a faifa ta farko, fefa ta biyu hoton takofi, sannan fefa ta uku sai hoton Binan, Gimbiya Binan, 'yar sarki Shahar Zaman wanda yake mulkar ƙasar Kamaira, wadda kishiyar mahaifiyarta ta haɗa kai da Sakayafino suka mai da ita macijiya ta koma dajin Sham da rayuwa. Fefa ta uku babu abin da yake ciki face sunan Sarki Rubaida, mahaifin Sayyara.
Sarauniya TV, tashar zamani, Tashar kowa.
Tarihi. Fefa ta biyar sai sunan ɗan gwanki da ɗan ƙaramin tarihinsa. Fefa ta shida sai tarihin Sarki Shahar Zaman, mahaifin Gimbiya Binan. Fefa ta bakwai sai tarihin Sarkin Yaƙi Abadi, wato mahaifin Fairuz. Faifa ta takwas sai tarihin wani tsohon sarkin aljannu wanda yake kan tsibirin wani dutse wanda ake kira da suna Ƙirƙinji, aljanin kan dutse, sarkin aljannun duniya gabaki ɗaya. Fefa ta tara ita ce wadda aka rubuta sunan Fairuz ɗan Abadi Jikan Buba. Fefa ta ƙarshe babu abin da yake cikin wannan faifa face dajin Sham, sai dogayen bishiyu. Abin da yake cikin wannan ɗan ƙaramin littafi kenan. Sai murfin littafin daga farko babu abin da aka rubuta sai addabau. Addabau ita ce babu wanda ya san menene ainihin wannan kalma take nufi. Fairuz bayan ya buɗe wannan littafi ya ga duk abin da yake cikin wannan littafi, haka ya rufe wannan littafi Ya miƙa wa Boka Ƙurunƙus. Boka Ƙurunƙus ya ansa, ya mai da shi cikin 'yar jakarsa ya ajiye. Ya anshi wannan kaya ya ajiye. Ya ce, to shi kenan, bisalam. Gobe ina da buƙatar idan ka samu lokaci ka dawo, sai mu ci gaba da tattaunawa da kuma abin da muka saba. Haka suka tashi, ba su tsaya a ko'ina ba, suna tafiya, babu wanda ya wa wani magana tsakanin Raza da Sayyara da kuma Baiwa da shi Fairuz. Haka suka koma ɗakin Baiwa suka zauna suka yi shiru. Bayan 'yan mintuna Sayyara ta ce, bari in tashi in tafi gida. Ta tafi, Raza ya bi ta. Baiwa ta zauna ta yi shiru tana kallon Fairuz. Fairuz sai ya kalle ta ya sunkuyar da kai. Boka Ƙurunƙus yana can yana zaune yana ta saƙe-saƙe da shiga tunane-tunane akan wannan yaro Fairuz. Haka Boka Ƙurunƙus ya ɗauko wannan littafi ya yi ƙoƙarin buɗewa, ya ga wannan littafi ya buɗu.
Sarauniya Village TV, tashar zamani, tashar kowa.
Dama kalmar farko Fairuz ake da buƙatar ya fara buɗe wannan littafi, kuma ya buɗe. Boka Ƙurunƙus buɗe faifan farko, babu abin da ya gani face hoton mikiya. Fefa ta biyu ya ga hoton wannan takobi. Fefa ta uku sai ya ci karo da sunan Sarki Rubaida da kuma alwashin da aka ɗauka a kansa. Fefa ta huɗu yana buɗewa sai ɗan gwanki, sunan ɗan gwanki da kuma alwashin da aka ɗauka a kansa. Haka ya buɗe wannan littafi tun daga farko har ƙarshe ya ga abin da yake ciki. Tun daga wannan lokacin ya shiga tunanin Fairuz duk yadda aka yi shi ne Addabau. Saboda Addabau tana nufin wanda zai addabi al'umma, amma kuma ta hanyar da zai tabbatar da gaskiya a doron ƙasa. Allah sarki. Sannan ya yi tunanin cewar Fairuz shi ne ɗan Abadi jikan Buba, kuma suna da tarihin Abadi da kuma abin da zai aiwatar a doron ƙasa, amma kuma ya mutu. Kuma wannan kaya tabbas kayansa ne, sannan wannan yaro ɗansa ne, kuma wannan ɗan nasa shine zai ɗora abin da mahaifinsa bai gabatar ba. Sa'an nan Sarki Rubaida tabbas wannan yaro shi zai zamanto ajalinsa. Amma sai dai ga shi ‘yarsa wadda ya fi ji da ita a duniya, ita kuma duk duniya babu wanda take da buƙata, take so, take muradi, take kallo a matsayin na wanda zai zauna da ita har abadan abadina wanda ya wuce Fairuz. Amma ita kam bata san abin da yake faruwa ba. Haka zalika Boka Ƙurunƙus da ya gama wannan binciken da ganin dukkanin wayannan abubuwan, bai sanar da ita abin da yake faruwa ba. Kashe gari Fairuz ya dawo gurin Ƙurunƙus, sun zauna suna hira, sai yake gaya mai cewar hakika ina da labarin mahaifinka, amma kuma ban san shi ba, ban taɓa ganinsa ba, kuma na da labarin ƙasarku, amma ban sani ba ko kana da muradin komawa ƙasa. Ko da kana da muradin komawa ƙasa, babu wata hanya yanzu da za ka iya komawa wannan ƙasa, saboda hanyar da za ka bi gabaki ɗaya a kewaye take da baraden Sarki Rubaida, kuma tabbas idan suka ganka kashe ka za su yi. Fairuz ya ce, ni ban san kowa ba, ban san mahaifina ba, kuma ni ban san wata ƙasa ba. Har yanzu Fairuz hankalinsa bai dawo na cewar ya yi wata rayuwa a baya a duniya ba, saboda ya riga ya manta da komai. Ya manta da dukkanin wani abin da ya faru a baya lokacin yana ɗan kimanin shekara 10, yau ya kai kusan kimanin shekara 16.5. Kuma wannan takofi ba za ta taɓa zama a hannun Fairuz ba sai lokacin da ya cika cikakken shekara 18. A wannan lokacin wannan takofi za ta zauna a hannunsa, kuma zai sarrafa ta duk yadda ya ga damar sarrafa ta. Kuma tabbas yana da riƙe da wannan takofi, babu wani abu da ya isa ya ga bayansa, kuma babu wani abu da ya isa ya tunkare shi wanda bai gama da shi ba. Amma sai dai har yanzu Fairuz ba shi da training ɗin komai na yaƙi a jikinsa, kuma bai san komai, bai san yadda ake yin yaƙi ba. Face ma dududu bai fi wata 6 samun lafiya ba. Haka wannan tsoho ya ɗauki aniyar koya wa Fairuz yaƙi. Fairuz ya kai kimanin shekara 17, wannan tsoho yana koya mai yaƙi, yadda ake yaƙi. Fairuz ya kasance ya iya yaƙi yana ɗan shekara 17, kuma yana iya tunkarar namun daji a wannan lokacin sakamakon wannan tsoho. Haka tsohon nan ya dinga yi wa Fairuz training, yana koya mai dukkanin wani salo na yaƙi ba tare da kowa ya sani ba, ba tare da ita kanta Sayyara ta sani ba. A wannan lokacin Sayyara ta kai kimanin shekara 16, ta kai namiji ya tsaya da ita ya hira a matsayinta na budurwa, da yake tana da garin jiki na girma kuma tana da tsayi. A wannan lokacin samari suka dinga kawo mata hari iri-iri, kala-kala, amma ko in kula, saboda gabaki ɗaya babu wani wanda yake gabanta, babu kuma wanda take tunanin cewar za ta so ko za ta iya soyayya da shi face Fairuz. Shi yasa gabaki ɗaya hankalinta bai taɓa kawo wannan ba. Haka zalika Fairuz tun daga lokacin da aka ba shi labarin asalinsa a fadar Boka Ƙurunƙus, tun daga wannan lokacin ya ji san Sayyara ya ƙara shiga cikin zuciyarsa kamar yadda yake son ta da. Sai ya ji son ya ninku, saboda da yana mata so ne na 'yar uwa da kuma wadda take jin ƙansa kuma take son abin da yake so, kuma ba ta son wani abu ya taɓa shi. Tunanin wayannan abubuwan ya sa Fairuz da ya samu wannan labarin ya ji kuma duk duniya a yanzu babu wata 'ya mace wadda zai iya yin rayuwa da ita face Sayyara. Sai dai akwai babban tashin hankali da babban hatsari na ya Fairuz zai bayyana wa Sayyara soyayyarsa a gare ta. Sannan kuma ya samu labarin an ce 'yar Sarki Rubaida ce, kuma Sarki Rubaida shine sarkin wannan ƙasa.
Sarauniya TV, tashar zamani, tashar kowa.
Kazalika shi Baya da wani asali, bai san kuma kowa ba. Ta yaya sarki zai yadda ya aurawa talaka 'yarsa, kuma talakan ma da ba a san asalinsa ba, ba a san daga inda yake ba? Wannan abu yana ɗaga wa Fairuz hankali fiye da tunani. Wata rana Fairuz yana zaune a cikin ɗakin baiwa, sai ga mikiya ta duro. Mikiyan nan tana durowa sai ta shigo cikin ɗakin baiwa inda Fairuz yake, sai ta tsaya a gadon bayansa, sa'an nan ta dawo kan kafaɗarsa, sannan ta sauko ƙasa ta zo gabansa ta sunkuyar da kai, abin da ba ta taɓa mai ba.